Yanzu muna cikin wani zamani abin takaici, musulunci ya zama abin tausayi, kowa yadda ya ga dama yake yin nasa. Babu mutumin da aka rena irin malami. Malami ina nufin ba shi matsayinsa a yadda cewa ya san abin da in ba ya san abin da ke shi din ya ilmantar da mutane. Amma za ga kullum wasu mutane suna nan sukan addinin musulunci, kuma musulmi fa, zub da mutuncin malamai da cin mutuncinsu da nuna cewa ba su san komai ba, ba su da kima, da yaƙi da su akan sai an canza wannan abin, musuluncin nan kada ya tasiri a rayuwar mutane. A zamanin yanzu wasu suna kiransu 'yan boko aƙida, ma'ana waɗanda su rayuwar musulunci ne ba sa so ta zama ita ce take sai tsara take tasiri a rayuwar mutane gaba ɗaya. A daina wani zancen a kawo ayoyi a yi aiki da su a zamanin yanzu, da Allah duk an wuce wannan zamanin. Zamanin yanzu ba zai yi a iya aiki da nassoshin da aka saukar da su a ƙarni na bakwai ba. Ai wani lokaci kukan ji ina jefa irin wannan zancen, da manufa nake faɗin su. Wani labarin ba na son in gaya muku, amma abin da ake yanzu a kafofin yatsa labarai, Facebook ɗin nan, na tattaunawa irin wannan, za ku yi mamaki a ce 'ya'yan musulmi ne suke faɗin irin abin da ake rubutawa yanzu na zagin malamai da cin mutuncinsu da ƙoƙarin a nuna cewa musuluncin nan fa ba zai yiwu ba a zamanin yanzu, kawai a ƙyale kowa ya hole wasa. Wani ya ce ai aure ma ba shi da muhimmanci, wai a daina, ba shi da kawai danna mata ne, a zo kawai a ɗauko ka ajiye ƙarƙashin wani ƙato, wai sai ya baka izini ma ka fita. Haka da irin wannan language ake magana, kuma ana gaya wa mata irin wannan zancen. Zaka wallahi ku yi ƙoƙari ku yi karatu tun yanzu, tun nan gaba ba a samu damar da ma za a zo a hana abubuwan karatun ba. Wallahi ba abin mamaki ba in har mutane suka ci gaba da wannan tsarin. Ga harkokin kafofin yatsa labarai da suka fi ƙarfin mutane yanzu, tashoshi na yatsa batsala da sa yara su kyamaci musulunci. Yanzu harkar rawa da kaɗe-kaɗe yadda take da muhimmanci a gun samari yara. Yanzu ka duba duk inda ake tafsiri yanzu, za ga mutanen in ka kwatanta su da inda ake bal, nawa za ka samu? Na wuce wajen wata ran a mota haka, wasu yara suna bal, sai su yanzu wannan kuma da la'asar, yanzu duk azumi suke a wannan azumin ne fa, ba raba ne ba kuma kafin azumi. Na ce za cewa za a yi waɗannan bayan Allah, ku taho wurin da ake karatun tafsiri ku zauna ku ji. Wani zai ce azumi ne masa wahala, amma yana cika gudu a abin da ba zai samu lada a kansa ba. Shi sa waɗannan abubuwan fa kuna ganin su da wasa, ba wai tsanani nake so a yi magana tsanani ba, kamar da su suke cewa so ake dai mutum wai kullum kawai dai you are serious ba ɗan lokacin. Haba jama'a, mafi yawan lokutan namu fa gaba ɗaya a wannan wasan suke tafiya, da kallo da talabijin. Wanda zai gaya maka cewa ya yi azkar na sabahi da masa'i a kullum a lokacinsu, tare da karanta juzu'i ɗaya biyu na Alƙur'ani a kullum, ina za ka same su? Kaɗan ne. Yara ƙanana fa yanzu, ƙanana, duk wanda iyayensu ba su sa su a makarantun da za a koya musu addini ɗin nan ba, suna fa cikin halin abin tausayi. Talabijin ɗinsu kullum ita ce mai kalle-kallen katun, wai masu ma wanda ake ƙoƙarin ma kasu faɗa kenan wani abu, sai kallon fina-finai, wani lokacin ma a yi sakaci har wanda bai kamata su gani ba duk suna gani. Da waɗannan gidajen talabijin na Hausa wanda ake yaɗa irin waɗannan abubuwan, ana shirye-shiryen yara, ana abubuwan duk da za su ɗauki hankalin yara, wanda kuma bayan an gama wannan sai a cuso musu abubuwan aƙidu. Ga wasan kwaikwayo da ake yi, wasan kwaikwayon da bai kamata muna faɗan sunayensu ba ma, muna cewa shiri kaza yana da hatsari, in ka faɗi ma wannan kayi tallan shirin. Amma a riƙa kula da irin waɗannan, wasu an tsara su ne khisisan domin a yaƙi addinin musulunci, musamman a tashar da aka san cewa an ƙirƙiro ta ne wai don a yaƙi tsananin addinin musulunci a arewacin Najeriya. Mun sha faɗar wannan magana. To a riƙa kula da waɗannan abubuwa, ku daina ɗaukar abin nan da wasa. Yanzu ku duba ku gani, suturar mu kawai da muke sawa shekara 30 da suka wuce zuwa yanzu duk ba haka muke ba.
Shekara 30 ka koma kuma, ballantana a ce ka ƙara komawa baya. Na san lokacin da a masallacin, babban masallacin garin nan, ko wani dattijo ya rasu, in dai ka zo ba hula to sai an kore ka. To ba daidai dai ba ne a ce an kori mutumin da ya zo masallaci ba hula, ba daidai ba ne. Amma abin da yake faɗa shine ya abin har ya kai ga haka, ba fa baban kowa ba ne a cikin samarin, amma zai ce fita. Kuma in ya ga baban mutum ya yi masa faɗa, dan me ya bar yaro ba hula? Amma yanzu ka zo a kowanne masallaci, da sahun gaban, da gun tafsirin, da ina ne, ka lissafa masu hula ka gani. Ba da ku nake ba. Allah ya kyauta. Muna canzawa fa, ba mu san muna canzawa ba. Wannan canjin kuma kana wasa da shi kamar ba shi da tasiri, to a hankali a hankali yana tasiri. Kuma sai lokacin da aka rasa yadda za a yi, sai kai mamaki, yaushe muka faɗa wannan halin. Yara yanzu wasu abubuwan addini fa abun mamaki ne a gunsu, mamaki suke. Duk yaron da baya zuwa islamiyya, kuma islamiyyar da aka san abin da ake, a ɗora shi akan usul, an riƙa koya musu usul na addini su riƙa sani. To in fa ba sa zuwan nan fa za mu yi mamaki irin halin da za su tashi a kai. Hankalinmu duk ya koma akan su rayu, hanyar da za su samu aikin sana'a, a ci abinci da sauransu. Ba laifi ba ne a yi karatun sana'a, karatun boko ba laifi ba ne, daidai ne. Amma fa ya zama cewa kuma karatun addinin har kyamarsa ake yi. Yaro bai san sallah ba, bai iya ta ba, a gida ba a koya masa ba, sassafe yana hannun malamai a karatun boko, da yamma ya koma kuma an bashi an tafi wani abun, an bashi da talabijin, ba a zauna an koya masa tsarki da alwala da ɗabi'u masu kyau da girmama manya ba. Za fa a ga abun mamaki. Muna roƙon Allah kar ya sa mu gani, amma fa ina tsoron sai an gani ɗin. Allah ya kyauta mana.